Wakila wani ƙaunin abin da ake nufi da muhaiminu arraqibu, sarki makiyayin bayi, wala hafizu mai kiyayewa. Wa man talahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin almuhaiminu 100 bi isril ghusl, a gurbin da kai wanka yi, kuma idan kai wanka a nan za ka yi almuhaiminin 100. In kai wankan ka na janaba ne, in dai gurin ba najasa ka dan koma gefe da alwalarka, a kuma wankan ka ne na juma'a ka tabbatar kai alwalanka, to a gurbin ake yi almuhaiminu 100. To sabbata nuru fi qalbi, yanzu Allah zai jefa haske a zuciyarka, kalbi a zuciyarka. Wa tilawata adad, kuma ana yin wannan adadin na almuhaiminu 100 din ba da isha, bayan sallar isha. Manisa dama shahidun ma ya qofil kauni qabla wuqu'i, duk wani abu da zai faru, duk wanda ya dawwama, to duk abin da zai faru ma Allah zai sanar da kai. In dai bayan isha kana almuhaiminu, in dai Allah zai yi wani abu zai faru, to kafin abin ya faru kai sai ka sani, in dai bayan isha kana 100. Idan kuma a gurbin da kai wanka kana da alwalanka, kai wanka a tsarkake kafin ka fita, in dai gun mai tsarki ne, kai wuridin almuhaiminu din 100, to Allah zai tabbatar da haske a zuciyarka. Al'azizu, sai kuma al'azizu ay alqahiru, abin da ake nufi da al'azizu sarki mai rinjaye, ay algalibu mai rinjaye, ka kauli kaman faɗanka ne ka ce min azizin, wakila wani kaulan adimul ay almisalu. Wa kasiyatu, yadda ake wuridi da kuma al'azizu, wujudul gina fi dareni, in kana son arziki duniya da lahira, duniya da lahira arziki kake nema, to abin da za ka yi ne al'azizu. Al'azizu liman qaraha, duk mutumin da ya karanci al'azizu ihde wa arba'in, in dai kai al'azizu 41 ba da sallatu subi, bayan sallan asuba, wa bi ruwayatin, a wani ruwayan 40 marratin, ka je kwana 40 sai yanzu za ka ga kai kuɗi. Al'azizu bayan sallan asuba 41, kuma ka je kwana 41, a imamu dina ya karabu da talauci. In Allah ya sa mutum ba zai talaucin ba zai ba, kana yi zai ruhe ko wani abin ya zo a hana ka. Duniya da lahira kana neman arziki, al'azizu za ka kama da ka yi sallan asuba sai ka yi 41, kuma ha ila yau gobe ma ka yi 41, daga ka yi sau ɗaya ya ƙare. In da ya je kwana 41, to gaskiya za ka samu arzikin duniya, za kuma ka samu arzikin lahira. Aljabbaru, sai aljabbaru, ma'ana abin da ake nufi da aljabbaru al-muslihi, sarki mai ɗora kaya, al-muslihi umur, mai ɗora mai gyara al'amara al'ibadi gaba. Wakila wani ƙaunin huwa allazi shine wanda ujibira al-khalqu, yana tilastawa halatta, shine ujibira al-khalqu wa qaharahum, zai rinjayar da su alama arada ga abin da ake nufi min amra na umarni wa nahin da hani. Wakila wani ƙaunin abin da ake nufi da aljabbaru huwa al-ali, sarkin da ya ɗaukaka fauka kalkahi burbushi da halittansa. Wa man talahu adadahu, duk wanda ya karanci adadin aljabbaru kullu yawmin, kowane wuni, aw ba da kullu bariratin, ko a bayan kowane farilla, to la yaqdirul jabbaru ala zulmi, ba wani mai tsaurin kai da ya isa ya zalunce ka. Wa yin fa'ala in taqama Allahu min, duk wanda ya ce zai zalunce ka, in dai mutum ya maza, to Allah zai masa hukuma. Wa ya qarauhi aljabbaru, ana karanta shi ide wa arba'ina lil hibzi min zalimi, idan kana zaka kama hanya kai tafiya, ko kana tsoron yan fashi a hanyar nan, to ka tsaya kai aljabbaru 41, to Allah zai kare ka. Ko zaka je gaban wani sarki zai cuce ka, kafin ka isa gunsa kai wuridin aljabbaru 41, Allah zai higa tsakaninku da shi. Ko akan hanya zaka tafi kana jiye tsoron wani mahaluki zai cuce ka, sai kai wuridin aljabbaru 41. Ko kuma a gidanka kar wani ya tsallako, ko wani barawo kake tsoro, to za a kwanta kai wuridin aljabbaru 41, duk wani azzalimi ta kowace siga, to Allah zai higa tsakaninku da shi. Fil harar, a zaman gida zaka iya yi, wa sabar da halin bulaguro, in kana zo Allah ya tsare ka da duk wani azzalimi, to aljabari ne 41 abin da ake yi. Sai almutakabbiru, almutakabbiru ɗin nan fasararsa almunfaridu, sarkin da ya dayanta bil azamati da girma, almutaali ya ɗaukaka an sifatul kalqi ga sifofin halitta. Wakila wani kaulin allazi yatakabbaru shine wanda ya girmama ala utati kalqi ga tsagerarin halittansa, idza yayin da naza'uhu za su yi jayayya da al'azamatu wajen girma, fa yaqsimuhum, Allah ya karya su. Wata kaga ta ɗin nan cikin almutakabbiru tawul munfaridi ne sunansa.
Wal muqassasu an keɓe la ta wal muta'ad saboda bayuwa al mutakallifu na abu mai bayuwa. Wakila wani kaulan al mutakabbiru ɗin nan min al kibriyai yana daga girmamawa, allazi mau'izatun wa'azi ne, wa'azi ne na Allah ta'ala, la min al kibri, a ba daga girma ba ne, girmamawa ne na Allah. Allazi huwa mazmumu kasiyatu, wajen ga kasiyansa nan aka ce anna zikruhu, kaga wuridin almutakabbiru tanqadu tana jawowa lahu kal aljababirati ga jababirawa, wa yakunu nafizul kalimati, zartar da hukunci ne fi daga cikin su, wa bi cikin su almutakabbir din sirrin rabadi, akwai sirri na daurewa, duk wanda ake zuwa daure shi ko na abu almutakabbiru ake ba yadda za a yi, azzalimi kana ce almutakabbiru ba yadda zai iya yi da kai, wala qad ko kulli hatta annaka kai ɗin nan idza talawtu ayara, in dai mutum ya karanci almutakabbiru 10 ala zil fawashi ga mai niyan alfasha bini ya ta haƙari da niyan kulle ana haƙa da sai an kulle shi. In kana so mutum yana alfasha, zane ne yake shan giya ne ko na abu, to yi almutakabbiru in an yi ba zai ba. Idan ko mutum yana alfashin aka ce bayan in aka yi almutakabbiru 10 in yana yi sai an kama shi yana abin. Kuma wanda ake so a hana yi to almutakabbiru za a yi, ko a rubuta masa ya ko a karanta masa, to in Allah ya da aka yi kafa 10 duk wani wanda yake mummunan aiki za a kulle shi ya daina mummunan aiki. Allah ya saka da alkhairi. Alkaliqu sai kuma alkaliqu ma'ana sa almuqdiru shine mai iko, almubdi'u shay'un shine sarkin da ya kago wani abu, almuqtari'u ya kago ala gairi misalin sabiqi ba tare da wani misali da ya gabata ba. Yazkuruhu man ra'alahu malan, idan dukiyanka ya bata ka nemi dukiya ka rasa, aw abiqun ko bawanka ya bata, ko wani almajirinka ya bata, ko mutum ɗansa ya gudu, duk wani abu naka dai idan ya bata, to in kana so ka samu abin kamsata alafin alkaliku ake wuridi 5,000 fayati ɗauan abin ko a daɗin rai zai zo aukar hanko dole. Duk wani abu da ya bata, dukiya ne ya bata, yaro ne ya bata, almajiri ne ya bata, a'a wani ne ya gudu, matarka ce ta yaji ta gudu, duk dai abin da aka yi dai in dai ba da niyan cutarwa ba, to abin da ya gudu aka nema aka rasa, ko abin da ya bata ba samu ba, ko barawo ya ɗauke ma kaya, ko dukiyanka ya salwanta, ko matarka ta gudu, ko almajirinka ya gudu, ko wani bawanka ya gudu, to wannan ya zama haka alkaliku ne wuridin. In dai aka yi wuridin alkaliku 1,000 fayati ya ɗau'a, abin zai zo a daɗin rai, zai zo da kansa, abin zai zo. Kana malami dabbar wani mutum ya bata an kama kuka. Yau in kana son mutanen garin ku suna kyautata maka sai da haka. Ya malam wane dabba ne kaza ya bata, ya bata, to yi kenan ba komai, shikenan za mu gaya wa Allah, sai ka yi alwalanka, kai nafilan ka raka biyu, kai astaghfirullah salata na bahailala, ka kama alkaliku alkaliku kai dubu, abin zai zo. Ku ce ku je ku ba sai kun bi kadu ba, ku je ku zauna, a zai zo. Ai mu nan mun yi almajiran sun riƙe garin aiko nan yamma ne, ina ne garin ba muna da nan yamman nan wajen Kirika sama wani gari da aka saci sa, wajen garin kuka yana zuwa garin, mutanen gari kowa ya fito da gudu aka gahi kada san yana zuwa, a mala'iku ne suka turo yi. Nan da nan suka zo suka ce malam san yana kuka ya zo garin, ya zo. Wani ce to ku yi wa Allah godiya, ba wayo ba dabara. To saboda haka, saboda ka san malamtan karkara sai da dan haka. Yau amma wani abu ma ya bata, akuya ma ya bata, ka kasa wani addu'a, wani san wani ma an ɗauke mutane sa dinga baka kuɗi kyauta ne, ba su san amfanin ka ba. To alkaliku ne, duk abin da ya bata ko abin da aka ɗauka ko abin da aka rasa, inda Allah ya kaddara dan bai wa Allah tilas. To gaskiya abin da za a yi wuridi alkaliku ne, duk wanda ya wuridin alkaliku 1000 to abin zai zo ɗau'an da daɗin rai, in bai zo da daɗin rai ba aukar han ko abin ya bayyana dole. Wa kazalika haka nan algaibu wanda ya buya, idza dala gaibatu, idan fa koyansa ya buya tajarrubatan sayyatan, ko irin wannan yaƙe-yaƙen da aka yi mutum ka neme ka rasa ɗanka ko babanka, ba neman sa za ka yi ba, ka neme shi gurin wanda ya halice shi. A to ka je ka nema wani, ka nema mutumin da kake nema shi ma kaman kai yake.
Ka nemi kayanka, yi Allah yana kallon kayansa kuma yi ajiya inda yake. Eh, wane dan uwana mun rabu da shi, ban gan shi ba, ina neman san kai nafilan ka raka biyu, kai astaghfirullah, kai salata na hailala. To Allah, wane inda yana raye a duniya, Allah gama mu da shi. Idan kuma Allah ya sa baya duniya, a dalilin addu'an nan ka ji kansa, amma Allah ka sanar da ni. Ko yana lahira mafarki zai zo gunka, wani ai ni ana koma lahira a dalilin addu'anka kuma Allah ya min rahama. In yana duniya ko kana gani zai zo inda kake, ko kai garin yawo ka je ka tada inda yake, sai an haɗu. Ai mutum ya bata ba a nema a gurin mutum, a nema a gun wanda ya halicci mutum. To alkaliku duk wanda ya nemi wani nasa ya rasa, ya rasa inda yake a faɗin duniya, to alkaliku ne. In dai an yi dubu, kai za ka gamu da ɗan uwanka, ka daina shakku, za ka gamu da shi in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala. Qala gaibatu fa ko su ya ɓuya tajribatan, mun jarraba, ya ce hakan haka ne. Alkaliku ake wa man fa'alaha bi labazi ya kaliku, wanda kuma ya wuridin da wuridin ya kaliku, ya kaliku man fi samawati wal ardi wa kullun ilayhi ma'adahu fa hasanin, shi ma yana da kyau. To wannan ya zo ne daga Idrisiya. Wa ila idan ba haka ba fa yakbi alkaliku ma ya isa. Alkaliku, alkaliku, alkaliku 1000 in dai mutum yayi a kamsata alafin ne jama'a, 5,000 ne. Wai akwai nauyi, 5,000 ne, ahe 5,000 ne. Lisin wahdahu alkaliku, alkaliku, alkaliku 5,000 za ka yi. Allah ya ba da ganewa. Albari'u, sai kuma albari'u ma'ana wa almuhaddis, sarkin da yake fararwa, allazi kalaqal khalqa, wanda ya halicci halitta, la an misalin sabiqi, ba tare da wani misali da ya gabata ba. Alama anan nan li'anna hadhihi lafazatu, wannan lafazi na albari'u wato min al-iqtisas, yana daga kebuwa bila hayawani na dabobi, ma laysa li ghairi awa, wanda bai zama ga waninsa ba, min al-makhluqat, daga ababen halitta. Wa qalla ma ya samu, kaɗan ne wanda suke aiki fi gairi hayawanati, ga wani dabobi. Fa yaqalu, ana cewa bara Allah nasmata, Allah ya halacci halatta, wa khalaqa samawati wal ard. Ana faɗa ka abin da ya zo a qamus, bara Allahu la khalaqa ay bara'a wa bara'a ay khalaqa, ya halice su. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karance shi, kullu yawmin miyata marratin sittata ayyamin, kwana 6 ko 7, sati guda. A wani littafin namu ya zo sati guda, a nan ma kwana 6. Yanzu yau ba muna juma'a ba? To yi gidan yau sai ka fara wurin albari'u, albari'u 100. Yau 100 ake buƙata. Gobe ma asabar 100, lahadi 100, litinin 100, talata 100, laraba 100, alamun 100. To ran juma'a ba za ka ƙara yi ba. Haka ne ko ya cika kwana 6? Ran yau ran alamun ba za ka yi ba kenan. In dai ka kama kwana 6 za ka yi. Kwana 6 hi ba bakwai ba ne. Kwana 6 albari'u, albari'u, albari'u 100, in ya je kwana 6 to la ya bula fi kabari, a kabari ba za ka riɓe ba. Ko shekara 1000 za ka yi, yadda aka binne ka haka za a tono ka. In kana zuwa kabari, kar jikinka ƙasa ya ci jikinka. To a duniya za ka dinga wurin albari'u 100, gobe 100, jibi 100, in ka je kwana 6 ka tsaya. Duk wanda ya wannan a kabari ba zai riɓe ba. Ina fata kun fahimta. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Wa bi ruwayatin, a wani ruwayan sab'ata ayyamin, kwana 7. To wani ruwayan kwana 7, in kai na satin ko ba sai kai na kwana 7 ba hima? Wani ruwayan kwana 6, wani ruwayan kwana 7. In dai kai to tunda ruwayan biyu ne sai kai na kwana 6 ka bari. Ka gane yayi. Wata ran kuma ka huta sai kai na kwana 7. In wannan ne ma kana ciki, in wannan ne ma kana ciki, to gaskiya wanda yayi wannan albari'u kwana 7 kullun 100 100, kuma ba sai da asuba, duk lokacin da kake a wurin da ka samu kai 100, to in Allah ya da kabari mutum ba zai riɓe ba. Lam yatruku Allahu bila musin fi qabri, ba ma hakan ba. A kabarin ko bayan ba za ka riɓe ba, Allah ba zai sa ya barka kai kaɗai a kabarin ba, kullun da abokin firanka a kabarin. Allah zai ebe maka hasu. Wa man talahu kullu lailatin miyata ila sab'ata layalin, duk mutumin da yake yin albari'u 100 har ila yau ya je kwana 7, ja'alahu Allahu shifa'ul amrad, Allah zai sa warkar da magunguna bi yadda ya a hannunsa. In dai kana albari'u 100 kuma albari'u, albari'u 100 ka je kwana 7 kana yi ba da wancan niyyar ba, in kai da niyyar waraka to duk maganin da ka ba mutum sai ya warke. In dai kana so kowane irin jinya an zo gurinka a warke, to albari'u za ka dinga yi 100 har sati. In Allah ya da ko wannan ka ce magani ne ya zama magani. Kuma duk jinyar da aka zo gunka aka ce ba maganin, ko ruwa ka yi tofi ka ce inda aje a sha kaza sai an warke. Kowane irin jinya ta sanadiyan kan kana so a warke, to albari'u za ka yi 100 zuwa sati guda. Kuna fata kun fahimta. Almusawwir kuma shi ma za mu yi bayani a kansa.
Al-mubdi'u sura, sarki mai fara halitta, wa mazayyinuha, ya ƙawata ta. Wakila wani qaul, huwa allazi ansha khalqahu, shine sarkin da ya fara halittan halittansa. Khalaqahu ala suratul muktalifati, ya halicce mu daga sura daban-daban da ta saba wa juna. Wa ma'ana abin da ake nufi a tasawiru, tasawira Allah yi mana tasawira mu, wa takadidi da zane, wa tashkili da kamanni. Wa man qara'ahu sab'ata ayyam, duk wanda ya karanci almusawwir kwana 7 inda da fada da alal mai, an mun za ka karanci almusawwir din, to fa sai kai azumi shi, ko na lamarana ne ko ba lamarana ba ne, shi in za ka yi wuridin almusawwiru sai da azumi. Yawwa, in kai azumi buɗe bakin da za ka yi da ruwan, to a nan ne wayan fusu fihi, sai ka toba almusawwir din a cikinsa. Wata shirbuhu imra'atul aqima, sai a ba matar da ba ta haihuwa ta sha. Ina fata kun fahimta. Wanda man qarahu sab'ata ayyami inda al-ifdari, yayin da za ka yi buɗe baki, za mu faɗa adadin da za ka karanta. Wayan fusu wa sharabu imra'atu aqima, ya fa'alu zalika ba'da al-ghurub. Wa qila al-ifdar fa innaha talidu bi idhnillahi, da idhnin Allah za ta haihu. Wal ismu yuwafi ide wa irina marratin. Idan daidai lokacin wato shan ruwa yayi, in mace ba ta haihuwa, to daidai lokacin shan ruwa sai ta wuni da azumi. In ta wuni da azumi, ko kai mijinka tofa mata ko ta kowa da kanta, sai a ruwan da za ta yi buɗe baki almusawwuru almusawwuru almusawwuru, ta tofa 21 ta sha, ko ka tofa mata ta sha. Kar a fasa haka, aje kwana 7 ka gani. Wa man awi ila firashi karrarahu ayra marratin qabla kashawa aurati. Kai din kuma namijin, idan ita ta yi kwana 7 wannan, kullun za ta sha ruwa almusawwuru almusawwuru, za ta tofa 21, ko ka tofa mata ko ita ta tofa. To idan an yi wannan ta sha, gobe ta sha, jibi ta sha, sai ka ƙyale ta baka kusantanta, sai ta je sati tana sha. Ran da zaka kusance ta, in ka zo kusa da ita kai kuma ga addu'ar da kai ma za ka yi. Idan ka zo kusa da ita kai kanka, karrarahu ayra marratin, sai ka ce kafin ka cire suturanka, almusawwiru almusawwiru almusawwiru, sai ka yi sau 10 kai namijin. Da ka yi sau 10 shi kenan, sai ka kwabe suturanta ka kusance ta, Allah ya da matar za ta samu ɗa. Kowa ya fahimta ko? Ita sai ta an mata sati tana addu'an tana ya. Ran da satin ya cika za ka kusance ta, to da suturanka a jikinka kana zaune da ita, sai ka ce almusawwirin sau 10. In kai sau 10 sai ka kwabe suturanka. To in Allah ya da wannan matan ko ba ta ko shekara nawa ta a duniya sai ta aihu. Allah zai ba ta ɗa in dai mai neman ɗa ne. To kun ji sirrin da za a yi. Idan kwan mutum ne zai gaya maka haka, ya ce Allah gata malam, mata ta ba ta haihuwa, kaga tana kusa da ita, za mu yi addu'a, za a na kai mata fa tana buɗe baki da ita, amma ka ce da ita ta dawo azumi. Sai ka tambaya kwanan nan ta ɗan yi haila ne ta yi, to yake nan hailan nata ya kusa ko yana nesa, yana nesa. To saboda kar a fara addu'an kuma azumin ta yanki, to ka gaya matar taka ta dawo azumi na sati guda. A zo abin da za a yi buɗe bakin kuma na ismin a karɓa a gurinmu, sai ka ba da ismin a kai kullum lokacin buɗe baki a kai. Bayan an gama kuma sai ka rubuta mijin a takarda ka ce to kai kuma ka je kusata wannan addu'ar za ka yi almusawwur 10. In bai san takarda ba a koya masa a baki, in ya iya da takardan dan kar ya manta almusawwuru zai goma. To in Allah ya da zaka zo an ce ma an samu da. Amma fa a baka mai kauri fa. Ko dan rago a baka, ai abu girmama shi ake. Yawwa, ko dan tinkiya ko rago a kawo malam, malam ya ci kaza. Amma kurin yau mutanen ne yanzu in ka ce su ba kuɗi kaɗan ma raina zai yi. Ka ce za ka iya kuwa? Aikin fa babba ne, za a iya. Sai mata kamata da azumin sati. Yi a kawo ma abin da kai ma malam za ka huta da cefa ne. To in Allah ya da matar ko za ta ɗauki ciki. Ina fata an fahimta, kowa ya ji ko? To Allah fa innahu yarzuquhu Allahu waladan salihan, haƙiƙa Allah zai azarta ka da ɗa salihi bi iznihi, da izinin sarki Allah. To za mu shiga algafaru kuma. Sai algafaru, shi ko algafaru huwa allazi hine sarkin da ya gafiru zunuba, yake gafarta zunubi an ibadihi gabayin, marratan ba da marrati, marra bayan marra. Wa asalul guru, ku dan buɗa masa gure shi. Kaga asalin gafara ɗin nan a suturu, ruba asiri, wata gadiyatu da rufewa. Fallahu ta'ala gafir, shi Allah mai gafara ne, gafir lizunubi, mai gafarta zunubi ne, ibadihi ga bayinsa, satiruwa yana suturce su, tarik uqubati, yana barin uquba alaiha a gare haka, la yukazu biya, ba a ruko da ita.
Wa kasiyatu, keɓuwarsa kuma yadda ake yin wuridi da yi algafaru, ga yadda ake addu'a da shi. Wujudul magfirati, ana samun gafara ne. Faman zakarahu isr salatul juma'ati. To fa jama'a, yau muna yau he yau juma'a. To duk mutumin da ya sallan juma'a ya kammala, a gurbin sallan juma'a miyata marratin, in dai zaka ce algafaru 100 100 zaka yi algafaru a gurbin sallan juma'a, da harar lahu asar, yanzu nan zaka ga alaman Allah ya ma gafara sai ya bayyana jiki magayi. A jikinka ma sai Allah ya nuna ma alaman ya ma gafara. Wa bihi sirrin, bayan wannan kuma akwai sirri lita gayyar mafin nufusi, na jirkitan abin da ke zuciya, wata sikinul garabu, idan fushi ya dame ka ko wani kwafai, to in dai bayan gurbin sallan juma'a kai algahuru 100, algafaru 100, to Allah zaka ji wannan fushin ya tafi, da wannan ƙaiƙayin zuciyan duk zaka ga ya tafi. To wanda yake so Allah ya masa gafara, bayan sallan juma'a sai kai algafaru 100, sai kuma alƙaharu. Za mu yi ga alƙaharu. Alƙaharu huwa allazi lahul galabatu tamatu, shine sarkin da yana da rinjaye cikakke ala bisa ga zahiri kullu amrin, ga duk wani lamari haka yake, wa baɗinuhu, da baɗansa ta ƙari, kowa yana ƙarƙashin rinjayen ubangiji. Kullu mawjudin, dukkanin wanda yake samamme. Wa kasiyatu, keɓuwansa, izhabun hubbu duniya, in kana so Allah ya tafiyar ma da san duniya a zuciyarka, wa azamatu, ya girmama ma masu walla wani duk abin da zai girmama wani Allah min alqalbi, a zuciyanka komai na duniya ya fita, ka ji Allah kake so, to wurin sa alqaharu ne. Zaka iya rinjanen shedanan zuciyarka, zaka rinjayi biye wa san zuciyanka. Man aksara min zikiri, duk mutumin da ya yawaita ambatan alqaharu, zaka kana lahu zalika, zaka ga kafi ƙarfin zuciyanka, san lahira ya ga zuciyanka anan ba adadi, zaka yawaita yi. Wada harar lahu asaran nasari, yanzu nan alamar nasara zai bayyana gare ka. Ala adu, idan maki ya sa ka a gaba, kana so ka samu nasara a kansa, to ka dinga wuridin alƙaharu. In Allah ya da Allah zai ma nasara akan makiyinka. Ai alƙaharu zaka dinga wuridin sa bi qahari adu, da girin jayen maki. Wa man, wanda kuma an amallahu alaihi hajatu, wanda wani buƙata ya matsu a gare shi, ya qulu miyata marratin, in dai wata buƙata ce ta matsu a gare ka, ka rasa yadda zaka yi, to sai kai wuridin sa ya ƙaharu, ya ƙaharu ake wurdi fi baiti, a gida, au fi masjidi, ko a masallaci. Ko a gidanka zaka iya ya ƙaharu 100. Idan wani buƙata mai tsanani kana so ka ga biyan buƙata, to ya ƙahara ne. Sai kai nafila raka'a biyu, kai astaghfirullah, kai salata annabi, kai hailala, inda kai ya ƙaharu 100 ka gani, to Allah ya da bukatan nan sai kai nasara akan ta. Allah gafuta malam, za ka yi nasara akan bukatanka ko a gidanka ko a masallaci. Wayar fa ya dai ka, amma akwai tsarin addu'ar. In kana yi sai ka daga hannu, waya ka shi rasu, ka yaye kanka inda hula ma sai ka cire hulan. Eh, idan ka gama cire hulanka kuma sai kana haka, shi da haka ake wurin ka daga hannu, kuma inda wani mayafi ko rawani ka yaye kanka, ya zama ba komai haka. To haka za ka yi ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka yi 100, to Allah zai biya buƙata. Amma ba sa hula, duk abin da ya lulluɓe kanka ka yaye yi tun kurkur, to sannan kana daga hannun kuma a ɗage haka, ka miƙa gabanka kamar mai addu'a. To haka ake wurin ya ƙaharan 100. To Allah ya da wannan bukatan za a ga kacin masa. Allah ya saka da alkhairi, alfarman manzon Allah. Duk irin buƙatar da ya dame ka, to haka ake wurin ya ƙaharu. Ina fata kun fahimta. To kowa ya gani ko? To in ko za ka yi wurin sa haka, to yakshi rasu qala Allahu hajatuhu, ataki Allah zai biya ma bukatanka. Wa man sajada ba da salatu ruha, wanda kuma yayi sallan walaha, bayan ya gama sallan walaha, in mai sallan walaha ne, ka gama sallan ka na walaha, to sai kai gohin ka ƙasa. Wa qala wa sab'a marrati, bayan wannan, bayan sallan walaha ba gohin ka za ka kai ba, ya ƙaharan za ka faɗa kafa bakwai, amma hi sigarsa ya ƙaharu, ya ƙaharu, haka za ka yi bayan sallan walaha. In dai kai kafa bakwai, agnahu Allah, yanzu Allah zai ma arziki. Mai neman arziki kuma, in dai arziki kake so, bayan walaha kana yin ya ƙaharu bakwai, Allah zai ma arziki. Wanda buƙata mai tsanani ya dame shi, yayi nafilansa, ya astaghfirullah, salata na bahaila. Lafinan nan da muke fada ba a sahi, muna sahi ne dan abin yayi ƙarfi. Yawa, duk abin da zaka roki Allah kai nafila yafi kyau. Eh, amma baka yi ba ma shikenan. To amma kai nafila, kai astaghfirullah, kai salata na kai hailala, to kuma in zaka yi wuridin ya ƙaharan, zaka daga hannunka ne haka, to zaka yi 100 in ba sallan warha ba. To kowace irin buƙata ce, in Allah ya da Allah zai biya ma.
Naka ne bukatan ko wani ne ya saka? To kun ji yadda ake wuridinsa. Ina fata an fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma alwahabu. Shi ko alwahabin nan kasirul hibbati, sarki ne mai yawan kyauta, da'imal adiyati, madawwamin ba da kyauta, li kasarati ni'mati, saboda yawan ni'ima. Wa kasiyatu, kaga keɓan alwahabu ɗin nan, husulun gina, yanzu mai wuridin alwahabu zai sadu da wadata, wal qubulu, da karɓa, wal hibati, da kyauta, wal ijlali, da girmamawa, li zikri, ga mai wuridinsa. Wa man dawwama alaihi fi sujudihi, duk mutumin da ya dawwama da yin sa a sajadarsa, salatu ruwa a sallan walaha, bayan kayi sajada kake yin alwahabu, kana lahu zalika, yanzu Allah zai ma arziki. Wa yadhkuru ma ismul karim, wani yayin ana gama da alwahabu alkarim, ko kuma ana gama da zidduli, alwahabu zidduli. In kana neman albarka ne fil mali, da dukiya, in kana so Allah ya baka dukiya, to alwahabu zidduli haka ake wurdi, wa gairihi, da waninsa. Wa kazalika ma ismul kafi, ko kace alwahabu alkafi in albarka kake so, fi kulli shay'in, kowane abu ya albarka. Yi wannan ba faɗa da dansa ba, shi dai alwahabu bayan sajada abin da ya sawaka kai ba shi da adadi. Sai arrazzaqu kuma, arrazzaqu khaliqul arzaqi, shine sarki mai halittan arziki, mudiya, sarkin da ya bake ba da arziki. Wakila wani kaulin mumiddu kullu ka'in, shine mai ƙara da duk wani abu tabbacece, bima ya hafazu bihi, da abin da zai kiyaye da shi, suratu wa suransa, wa ma datuhu aifa amada azsam, mai ƙarar da jiki, al'agziyati, wajen ba da abincin, wal uquli, da hankali, bil ulumi, da ilmai, wal fahmu, da fahimta, wal arwahu, mai ƙarar da rayuka, bi tajalliyati, da tajalli. Summa kazalika, haka nan kasiyatu hi arrazaqu, yadda ake da hin lisiyatar riziki. Idan kana so Allah ya ma yalwan arziki, arzikinka ya yalwaya, ya qara'u, ana karanta arrazaqu ne lidhalika, ga wannan, qabla salatul fajr, shi kuma arrazaqu kafin sallan alfajr, fi kullu nahiyatin min nawahil bait, kowanne daga na in dai kaga daidai alfajr yayi, kafin kai sallan asubahi, ahira 10 zaka toba. Yabda bil yamin, fara da ɓangaren dama, min nahiyatil qibla, daga ɓangaren alqibla, wa yasaqbiluha kullu nahiyati, kana bin kowane nahiya in amkana, in zai yoyo. To haka zaka dinga yi in dai kana so Allah ya ma arziki. Kafin sallan alfajir sai ka tofa arrazaqu, arrazaqu tab, arrazaqu tab, sai ka tofa kudu 10, ka tofa yamma 10, ka tofa arewa 10, ka tofa gabar 10. To yanzu Allah zai ma arziki, zai zo da arzikin gidanka. Eh, duk wanda yake son Allah ya masa arziki, arrazaqu ne kafin sallan alfajir, gabar ka tofa 10, kudu ka tofa 10, arewa ka yamma ka tofa 10, arewa ka tofa 10. Sai ka fara da gabar, ko ka fara da gabar ko ka fara da kudu. In ka fara da gabar kuma ya bi, ka tofa gabar arrazaqu 10 a gidanka, nan ma kudu arrazaqu 10, yamma arrazaqu 10, arewa arrazaqu 10. To gaskiya Allah zai ma rufin asiri. Kun ga wannan ya fi sauƙi, shi ma kafa 40 ne ko? Eh, haka zaka dinga yi. Wa man dawama alaihi qayyata hajatu, duk wanda ya dawama da wannan goma goma bai daina ba, Allah zai biya bukatansa inda maluki, gun sarakuna. Kaji dai, wa wulatul amri, da kuma manyan sarakuna. Wayan aratu zalika, idan kana nufin haka, faqib muqabilatul madalubi, ka tsaya matsayin mai nema. Wa qara saba ayra marrati, idan kuma kana so wani ya biya ma buƙata ne yanzu ya baka, to sai ka tsaya kai irin zaman tsayi wannan na saranda, kaman mai neman abu haka, ka ba da gaban ka gabar. In ka ba da gaban ka gabar kurin shikenan, sai ka daga hannunka arzaku arzaku arzaku, zaka yi 17. Ka je gurin wanda kake so ya baka ka gani, Allah ya da Allah zai kwato ya baka. Wa man tala ihiri na yawma ala riqi, duk mutumin da bai karya ba, gari ya waye bayan kai sallah su ba karya ba, kai arrazaqu kafa 10, ka je kwana ahirin, razaka zihinan ya ba mu minal gawamisi, yanzu nan Allah zai baka fahimtar ilimi wanda ba kowa ne zai gane ba. Idan ilimi kake so ka fahimci abu, baka so wani ya sani, to bayan sallah su ba arrazaqu zaka dinga yi kafa 10, ba za ka fasa ba kuma sai ka je kwana 20. Wa man qara ba da sallah.